Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Ta Alhaji, na gode sosai da wannan karamcin da kai, sai dai gaskiya bana bukatan komai a gurinku, domin waɗanda nake wakilta sun tanadar min komai kuma sun yi min komai, wato su ne gwamnati na ƙasata da kuma Afirka ta Yamma baki ɗayanta. Kuma dukkanin abin da za ka gana yi tun daga farkon da na karɓi wannan ofis ɗin har zuwa yau, na yi ne don marasa ƙarfi, masu rauni, waɗanda ake zalunta. Shine kaɗai aiki na domin tabbatar da adalci.
Amma na yi mamaki, barista, saboda a zamanin nan babu wanda za a bashi blind check a ce ya cika amount ɗin da yake so, ya ce baya so. Ko me yasa kai ka ce baka so?
Hajiya, kuɗi ba za su taɓa siyan imani na ba, kuɗi ba za su sayi gaskiya ta ba, kuɗi ba za su sayi mutunci na ba. Idan kuwa ɗaya daga cikin waɗannan zai iya sayan mutunci na, to ilimi na da wayona ya tashi a banza kenan. Don haka ni a gurina wannan maganar ma da kuka zo muka yi zunubi ne. Don haka ku ɗauki cek ɗinku da dukkanin abin da kuka yi offering, ku tafi da kayanku. Sannan ku tsaftace kalamanku, domin da lauya kuke magana. Don haka in dai wannan ce magana ta kawo ku, to ku yi haƙuri ku tafiya ku.
Ban gaya maka ba na ce ba zai yi ba? Sanni mai imani, mai mutunci, mai gaskiya. Ba zai yi ba, dole tashi mu tafi. Za ka neme mu. Babu wanda baya son kuɗi, duk duniya babu wanda baya son. Alhaji, mu tafi mana.